A fool. I was blind, didn't know any better. I was afraid I made too many mistakes, and you'd only look at me as a sinner.
Oh. Alright, masu kallo, lokaci aka mu kawo muku shashi shiri inda muke tattauna kan batutuwa da suka ƙunshi siyasa. Waka na ya ɗauke ni gaba ɗaya. Well, that was the cover actually for Oh Allah, one of the finest Islamic kokwa, yeah, Islamic musicians. Oh Allah. Now, just now there is this wasika da ya fito from Honorable Habib Idrisu, that's the MP for Tolon and Deputy Minority Chief Whip. I don't know whether it is ready. You can display it for me. And it reads, "Request for information under Article 21(1) of the Constitution and Section 18 of the Right to Information Act, the Right to Information Act, RTI 2019, Act 989. I'm asking whether it is ready. If it is not, let me know. All right, so I write to request for information or an update regarding the tragic aircraft accident that occurred on August 6, 2025. This heartbreaking event took the lives of the following eight remarkable Ghanaians. Yeah, list. We all know about what happened and those that lost their lives. Dr. Omane Boamah, Defense Minister, Alhaji Ibrahim Murtala Muhammad, Minister for Environment, Alhaji Muniru Muhammad, Acting Deputy National Security Coordinator, Dr. Samuel Sarpong, Vice Chairman, NDC, Mr. Samuel Aboagye, former parliamentary candidate, Squadron Leader Peter Befemi Anala, Tunam Flying Officer Chum Ampedu da kuma Sergeant Ernest Ado, su suka yi rashin rayukansu. Ya ce the nation mourned together following this profound loss on August 25, 2025. A committee of inquiry was established to investigate the circumstances surrounding the accident, and the public was informed that the findings would be shared within 30 days. Now, in light of the time that has passed and the significant public interest in this matter, I respectfully request a copy of the investigative report or update. This request is made in accordance with Article 21 of the 1992 Constitution of Ghana, which upholds our right to information, as well as Section 18 of the Right to Information Act, Act 989. The public deserves to know what led to this tragic loss of such prominent figures and dedicated public servants. Therefore, I kindly ask for the full and final report from the investigative committee or any update from the committee. I also understand that some aspects of the investigation may take longer to finalize. If the complete report is not yet available, I would appreciate it if you could release a partial or interim report. This would not only keep the public informed, but also reflect the government's commitment to transparency during this difficult time. Thank you for considering this important matter. I look forward to your timely response as required by law. Warm regards, Honorable Alhaji Habib Idrisu, Member of Parliament for Tolon and, of course, First Deputy Minority Whip. So that's the letter just in, dated 27th October 2025, to His Excellency, the President of the Republic of Ghana, the President at the Jubilee House. Da wanda nake so mu fara.
Mun san abin da ya faru, mutane da suka mutu. Aka yi muna alkawali in 30 days mun an kawo rahoto, abin mutanen Ghana su san ainihin abin da ya kawo asarin. Har wa yau ba mu gani ba. This is the minister, sorry, this is the minority chief whip, the deputy minority chief whip, Honorable Habib Idrisu. Shi ya ɗauki wanga mataki, ya rubuta wasika zuwa ga shugaban kasa inda yake requesting information under the article 21 of the constitution, wanda shi doka na Right to Information Bill ke kai, yake requesting gwamnati ta turo wani abu dangane da bincike da aka yi da inda aka kai. Maestro, kai ka fito wurin gwamnati. Masu kallo, ban introduce su ba yau. Wanda za su taimaka mini mu tattauna kan batutuwan da suka ƙunshi siyasa, akwai Maestro, shine wakilin NDC, tukunan Alhaji Sewa from the NPP. Sannunku da zuwa. Straight up, ina so mu duba wannan wasika. Na'am.
Farko muna gode ma Allah, kuma ina gode ma musamman da timinka da aikin da kuka yi ma musamman mutanen Ghana da al'umman zango da musulmai baki ɗaya. Kuma last 2 weeks mun yi wani program, Hajiya Farida Foundation, Farija, matan Honorable Jaja, Honorable MP na Ayawaso North, ta yi wani foundation da ta taimaka mutane sosai, widows waɗanda suka rasa mazansu. Bayan wani kuma ta yi kuma na matasa kuma, whoever want to go to any field irin yadda ke so koya skills. So she have done so. Hajiya, mun gode. Mutane Mamobi Ayawaso North sun bi kai na. I was moderating the program. Kamar na samu wanga babban dandalin ga, sai in gode miki. Allah ya saka miki alheri. We look forward. Oliver Twist, we want more. Hajiya, Allah kare ki kuma Allah kara arziki. Ayawaso North, we are proud of you, Hajiya Farida Jaja, Farija Foundation. Malam Fari, ina ga topic da safin ga ya kuma tuna mini abubuwa, ya tada ina hankali kada, because abin da ya faru lokacin na, it's not easy. Kuma deputy minority whip, Alhaji what's the name, Alhaji Idris ko Alhaji Habib Idris, wani na ga ya tambaya according to the Right Information Bill Act na. Kuma it's good that this is democracy. Kuma an yi alkawali cewa kamar an bari duniya ko gane su gane what really happened, because mutanen da suka muka rasa su, these are very prominent people in the society, kuma they are on duty abin ya faru. Kuma it's good kamar at least in report na be ready bane, the government have to let the people know. Kuma yadda request kamar wani partial, wani ko half ne ko rabi ne, a sani kaza. It's very important because alkawalin ga, it even goes to the families of the people. Kamar mun bari a san abin ga Malfa abin da ke da.
But are we sure whether the families have not received anything from the presidency?
Yes, it actually, my capacity here, I cannot even say to that because I don't
Mai wa mu ne baban mun sani. Family maybe su
So in actual fact, in ka duba kamar lokacin da abin ya faru na, the whole country come together, aka yi ne kamata ala aka je autopsy report aka yi daga South Africa, aka zo an ba su much more respect. Wani wannan abin ga abin rasuwansu da addu'ansu da komai da aka yi duka, kaga kasa, the state have done well, befitting burial, komai an concern ai komai da shi, saboda these are people that are su za su yi aiki su ba kasan Ghana. So ina ga coalition na is in the right direction, saboda muka gane nan inda akwai wani gyara an yayi, because kamar yadda lokacin abin ya faru nan, mun ce kamar never again, never again, because this efforts, but these are the high profile people that maybe, who knows, maybe gaba da mun ci amfani sosai. Kuma look at what really happened. So I believe kamar in dai reporting nan, if it's available, because yanzu zaka ga ya submit to the presidency. So I hope and I believe kamar he will get response.
Kuma ya samu response na ba shi kida abin zai amfani ba, it will help all of us, kana sa ko? So whoever have anything in it, but Malam Fari, you know this kind of investigation is detailed, ka fahimta ko? Because if it involve some people right abubuwan na, you don't need to in the, if it's not all that conclusive, ka zo ka put it out there and indict wani kaza na, you know that person also have to take it on. So I believe kamar in dai kamar da people ke requesting now, if the because it is more than what, 30 days in the government here promise now. If it is not ready, let us know, because we are people. Kuma if it's not ready, we want to know what is the challenge.
No.
Me yes, saura.
No.
Okay, we want to know. That is very. It's a good call. It's a good call, and I know as an NDC, as a president who is a listening government, will do something about it. And I hope that they have to do something about it. Kuma after this program, I will need to talk to some people and go to know what is the delay, because let requesting a high profile person like a deputy minority chief whip is a big man. Okay, so it goes everywhere and people were waiting to listen. Kuma ya use law, Right Information Bill 19, 2019, and kuma ya ba kowane order, kowane dama irin wani abu da ya shige mai dufu ko something that is pending da bai fito da saurin na, not because he is a deputy minority chief whip na, even all of us, we can do that and then request for information, mu gane abin da ya zo saboda gyara zuwa gaba. So I think it's in the right direction and we are all waiting for that, and I hope very soon government will quickly respond to that.
All right. All right, Alhaji Sewa.
To, na farko dai ina gaida masu sauraron mu. Ubangijin Allah ya saka da alheri da manyan da suka fidda kuɗinsu suka yi wannan gida mai albarka. Allah ya saka musu da alheri. Bayan wannan, ku kuma ma'aikatan nan, Allah ba ku hankurin aiki da juna, ya ba ku ilimi da fahimta da falkar wanda za ku yi ma Ghanaians su fahimci gidan nan shi dai number one ne. In ya zo kan fannin news, gaskiya gaskiya ne kan komin ku, ku kuna aikin ku ne yanne ya kamata, ba batun siyasa ba. Na ƙara wannan shin gaida manyan 'yan siyasar mu, Dr. Mahmud Bawumia yana ya je ya fara kamfen shi ne ke duka shi da makaraban shi, Allah ya kare su, Allah ya kare su. Bayan na ƙara wannan gaisuwa musamman zuwa da mai gidana Alhaji Masaudu Usman aka Chamai Buga Buga, drop the mic ne ke duka, ina gaida shi da incoming first vice chairman of NPP, in Allah ya yarda delegates ku tuna da shi. Shan gaida Moses Abo, national organizer da incoming, shi kuma ina gaida shi in ne ke duka, the commander of the Blue Army in ne ke duka, ina gaisuwa. Malam Fari, kaga in mutum ya yi kwana za ka tada shi, wani na nan shi in ka taɓa shi ba bugu ba ne, kana taɓa shi ne tukuna ya tashi. Wake up call ne da yake honorable yake ma president, because kaga ƙasan nan muna da sakaici kaɗan. Wani abu na nan, maimakon a duba a magarce shi nan, shi a zamna ana shi a ruf a cire ido, because manya suka ce ba wai in ka yi tuntuɓe kaka duba ina ka faɗin nan, ina ka yi tuntuɓin nan, nan ya kamata ka duba. Ka duba irin rashin da muka yi cikin ƙasan nan, ba wanda bai razana ba, kowa ya razana. Ba a tsaya kan wo NDC ne NPP ba ruwanmu ba, no, mu duka ƙasan nan kowa ya shake, because ba easy ba ne irin wayannan abubuwa ya auku cikin ƙasanku. Dan shi da ya kamata by now duka ma ya kamaci an san abin da ya tabbatar wannan abin ganna, a duba yadda za a magarce shi, kamar yadda manya ke cewa in kai tuntuɓe ina ka faɗi ya kamata ka duba. Don hawa yau ba manya na tafiya ba, ana zuwa ana komowa, ana zuwa ana komowa, me ya kawo hatsarin su nan ba a sani ba. To in ba a sani ba aka kuma koma irin gidan jiyan nan, kan wa dai zo ya tabbata? Dan shi ya kamata a kira president, do ba president shi ke da iko wannan aiki, ba shi ba ne, ba shi zai yi ba, amma wannan ya sa aikin nan hannunsu su je su yin nan, shi ya kamata a taba shi ya tsawata musu, duba su yi aikin nan maza.
After wannan abin gannan, an ce muna wo akwai black box. Mu duka dai tun muna kanana muna da masaniya kamar in jirgin sama yayi hatsari, akwai wani box da ke ciki. Wannan box nan, abin da ya kawo hatsarin shi nan, through wannan box nan an gani wannan black box nan na yake. An je an nemi, ina tuna lokacin da aka ce wo an je an ga black box nan, da aka ga black box nan, wani abu ke ciki? Abin tambaya ne, me ke ciki? Ko black box nan, lokacin nan jirgin nan ya jima ne, black box shi ya expire. Kuma muna da labari masaniya kamar jirgi ko ya yi shekara 1000, black box shi yana aiki. Shi yasa ko da komi ya ƙone, hatsari ya zo, komi ya ƙone, wannan box nan baya konewa, sabili da a san masaniyan abin da ya kawo wannan hatsarin nan. Shi yasa bature ya yi samu wannan ilimi, ya yi wannan box nan ya ɓoye. Dan shi da aka je aka ganin nan ba, me ya gudana ciki da ba iya an fito da shi waje ba? Is it Israel kenan ko aka je aka gansu wai su zo su taimaka muna kan bincike, ko ba haka ba? Israel, an je, mun je Israel su zo su taimaka muna, har yanzu reportin bai zo ba. Me ake jira? Dan shi Mr. President.
America, ba Israel.
America ne ko? Ok, na last abin nan, John Mahama, in zaka tuna last Melcom disaster, lokacin shi da wani disaster Melcom ya zo, Israel aka je aka ɗauko, in za ku tuna, har suka zo da wasu karnuka suna gwada ina mutane suke, aka fidda su. Ka san wannan report, har yau wannan report kuma bai fito ba.
A wanda American.
A'a, ina gwada cewa ba kan mu yi sake.
Okay,
The last time ne na Israel, na Melcom disaster, in kun tuna.
Haka ne, haka ne.
Israel muka fito da mutane, suka zo da karnukan suke gwada, karnukan ke gwada inda mutane suke ciki, a tone a fidda rayuka. Lokacin ma yawanci sun mutu, amma ai report bai fito ya gwada cewa ginin nan da suka yi cement ne bai ji ba, ko kayan da aka dora sama ne ke da yawa, ke da nauyi ya fi na ƙasa, ko land nan ya shake ba. Malam Fari, Gana muna da sake. Ina tune lokacin muna Libya ba, muna aiki, kamar wanga magana na taɓa yin shi gidan nan ko wani abin ga TV station ne. Muna zamne muna aiki, mun samu wani aiki, muna kwangilan mu kaɗan kaɗan.
No.
She wani ya zo zai yi sabon gini. Kasan tun da aikinmu ne, she muka matsa, na matsa na ɗauke shi baban nan aboki, saboda in an ƙara aikin nan in samu in yi aikin shi. Dan shi yaka zo kan landin nan, ya zo ya zamna muna fira. Kasan su landin su nan rairayi ne, yashi, in ka zamna kai ka tashi kai hakan ga shi kenan, ba ya kama dauda, ba dauda ciki. Dan shi in ya zo haka nan ƙasa hakan ga muke zama, muna girka shayi muna sha, ana fira. Kafin ya yi ginin nan, she ya zo da wani abin ga injiniya, mutumin China ne. She ce ginin da zai yi nan zai yi shi kamar ɗori 5 ne, amma yana son a duba mai landin nan, ya landin yake. Muke firan ga, she mutumin ya buɗe motan shi, ya ciro wani pipe, ya ja, ya ja, ya ja, da yake su yashin ne, desert ne, ya sa pipe, aka sa, aka sa, aka sa, ya buga, ya buga, ya buga, ya shiga, ya zo ya zamna, ana fira ana shan shayi, ana fira ana shan shayi, kamar dai wani one hour ko more than one hour, aka zo aka cire. Kaga abin ga karfen nan da aka sa cikin nan, within 1 hour 30 minutes nan da aka cire, ya fara tsatsa. Karfen da ya sa cikin ƙasan nan ya fara tsatsa. She gwada mai kaman ba ginin da za ka yi, in ka yi gini fiye ga uku, wata rana ya zube. Ka fahimci ko? In ka yi gini ɗori fiye ga uku, a fiye ga biyu, wata rana ya zube. Dan shi abin da landin nan zai yi ya taimaka maka kai kaka yi ya kai uku, in kai biyu ma ya yi. Kaga na farko ya waste kuɗin shi, ya kawo mai ilimi da ya zo ya test mai ƙasan nan, ya ga yadda ƙarfin ƙasan nan yake. Bai zo ya yi bashi ya yi gini ya te ba. Ka gane ko? Dan shi ya kai wani sa'idin nan ba, Gana muna da sakaci. Abin da ya kamata mu yi da hukuman da ya kamata su duba a yi wannan abin ga shi a yi sakaci. Dan shi maganan da me yake da suna Honorable Habib ke kiran presidentin na, in za ka tuna wanga doka ma, doka ne da yake kwance parliament ya jima. Right Information Bill ko ya jima daga parliament, ba yi an pass ba.
Sabili da ire-iren wani tambayoyi, kowa na son ya matsa wani abu ya ɓoye, bai son labarai yana fitowa, especially ku 'yan jarida, in kuna neman labarai, gajiyan da kuke gajiya. Kan NPP ya tsaya tsayin daka ya pass wannan dokar nan ya fito waje, saboda 'yan jarida, kowane ne ɗan ƙasa, in wani abu na gudana assembly ka ne o, ina ne o, ko ina ne, in baka da kana neman masaniya, kana da izini ka rubuta ka te da shi, in ya so a baka labari abin da ke wajen, saboda gobe kaka zo ka ba mutane abin ga false information. Dan shi, Mr. President, wanga dai ba Habibu kawai ba ne, Ghanaians duka muna roƙonka. Wannan izini ka bashi izini ya je ya yi wannan binkicen nan, ya zo ya kawo nan, ya yi kwana, ka ta da shi kwana. In kuma ya fi ƙarfin shi ne, ka biɗi sabon mutane, don ba mu son gobe wani abu hakan ga kuma ya zo ya kasance cikin ƙasar nan. Amma an ga abin da ya kawo, gobe an duba a magarce shi da wani kuma bai yi mi, wani kuma bai happen. Dan shi muna roƙo, Ghanaians duka suka tashi suna roƙa, ban cewa kamar wanga call mun tsaya, don da yake Honorable Habibu ne da yake leader, shi ya fito waje, shi ya kawo maganan waje. Amma some of us, mu duka yana kanmu. Ba ga Maestro da kai magana, Maestro ya ce ya wani abu ne da yake ya yi very important, da ya kamata ya fito waje, mutane su gani, su ci amfanin shi, a san yadda za a magance shi, a ci gaba da aiki.
Maybe don ya kuma ƙunshi mutuwan wasu suna da family. I mean, shi sa ya kamaci komi da ake yayi shi taka sansan, ka fito a zuwa yi wani magana kuma da zai kawo ma family na wani bacin rai.
Yeah. It also
Ya iya kasance haka nan, amma abin da ke akwai ne ba, mu duka mun san kaman mutum ya yi ciwo ya rasu, shi ne wannan ba wani bincike batun ciwon shi haka nan. Amma wannan ma in mutum ya mutu ba da masaniya ba, shi sa an aka je asibiti ko in polisai suka zo ciki, shi a ce a je a yi postmortem, a ga abin da ya kashe mai shin. Ai ana yan an shi a fito da shi a ba family. To kuma wanga da yake ba na family ba ne.
Batun kasa ne.
Batun ƙasa ne. Cikin da suka mutun nan, wa ya yi makokin nan? Ko ba haka ba?
Ƙasa ya yi Makoki.
Ƙasa ya yi makokin nan. Kan wa me suka je suka samu wannan hatsarin nan? Cikin bautan ƙasa ne. Dan shi wani abu hakan ga ya fito, ya kamata ƙasar nan kowa ya sani. An ya fito da shi, akwai wani abin da ya kamata a ɓoye because of the security reason, ko ba haka ba? Because of security reason, akwai wani nana an ya a fito da shi, amma sauran an ɓoye. Don in ka duba after defeat mu da muka lose NPP, muka bar Professor Mike ya je ya yi muna report ya kawo, ko ba haka ba? MPs na parliament suna aikin Ghana, in suka zo party suna serve party, amma ba su san abin da ke cikin report nan ba. Amma suna da masaniya kamar mun yi wannan aiki, mun fito da shi waje, amma ga wani huska wannan kowa ya ji, amma sauran da na party ne. An ya fito da shi waje, inda ya bai cancanta saboda dangi kai ya zo ya zama wani abin bacin rai, ko inda yake because of national security a iya a magance shi, ba a fitowa da shi waje, shi a gwada bisa-bisa, sauran a ɓoye, su manyan su san yadda za su tafiya da al'amari, yadda gobe wani abu haka ba zai kasance ba.
All right.
After wani ina son top up kadan. Ka san da abin ya faru nan. Ka san most of the times na mu da kansu as a Ghanaian na ba mu taimaka ma kanmu. You know why? Da abin ya faru na, ka san people nearby, wanda ka san wurin su villages na su suka lead ma the security team to go to the scene. Yadda wurin abin ya faru nan. Ka san most of the people tampered with the SBT now. Ana dokan part. Ka san wannan nan ma an kura ka bashi ma ya kawo watch. So it ya kawo difficult some of the investigation ake so a yi nan. Ala ka gane kamar sometimes na irin even fuel tanker ya blast even wani kusa da wani kauye ko kaza kaza na people will be da wutar da ke kama mutane.
Wannan ko cikin gari yana yi, ba kauye kawai ba.
So da na tuna kamar lokacin da abin ya faru nan, some of the security experts, former Air Force binga guys da abubuwan sun faɗi kamar ba Sai dai a yi ƙoƙari sosai, because most of the evidence na people within the area na sun tamper. Ka san yanzu aka da abin yayin nan, ka ga part ga kamar from nan yana kamar can, sai zo suna kwashewa.
In za ka tuna ba, Ashanti Regional Minister ya call in order wannan ke da wani party duka ya kawo.
Yes, if
Duka ina zuwa, duka na cikin tambayoyin da ya kamata a tambaya. Da ya call a kawon nan, an kawo don ya gwada musu in ba a kawo ba, ya bari ya ti security team da za su yi yawo yawo gida. Kai da za a samu irin wani abu haka nan ta ajiye gidanka, za ka samu matsala. Ko ya dai yi magana ne just like that.
No, ka san magana da ma da kai shi ya bari aka samu watch, aka zan an samu watch is it obed bani ba mako dai na Muntala ne kafin da ku. So wanga I know and I believe kaman ba when the report comes, maybe these things also will be streamlined, kaman kowa is very careful. Wani abu yazo na, you just imagine even when people have accident, yadda ji a taimaka mutane, people will be going searching people, ana so a cire kuɗi ko vote ni ko kaza ne. Wanga ba tausayi ba komi. You see, sometimes when we do that, we will not help the investigation. So abin da ke so in faɗi ne, when the information come, investigation aka wannan, mun ga inda za a bi da lamarin wannan ma, it will guide we the citizens. Kaza wani abubuwan da yawa muna yi na, we think we are doing maybe to benefit or something. Yau wani ne, gobe it can be you, your relative wani ne, baba wani ko abin rafani wani ne. When you don't help the situation as a kawo conclusion da wannan investigation, when you go and tamper with this thing, that's all this is. I know very well kaman ba those who are in charge, this is a good call that we want to know. Kamar yadda da sai fari na ka zan ba kai reporting na wani wuri sun riƙa wuri kuma wai su fara da from flag bearer before su zo ƙasar nan wanda suka abin ga. So I hope kamar wanga helicopter crashing ga, if there's any delay da ko challenges ne, we are begging that those who are in charge, wanda aka sa su yi da, because kowa da field shi ne. In ka kai wanda is not good in that, maybe you will not get the outcome. Na tuna kamar da rai sai faɗi batun Melcom na fari fari, it come out kamar this assembly mu an ba mutum permit, ba zuwa duba irin gin da ake yi. Kuma ka san akwai foundation na bai yi edo kamar uku ko fudu.
Yeah, amma me shi a ɗura dura.
Dura saboda something small da me zai samu nan. It come out kamar they should be very careful. Kuma ka san, Malam Fari, ka gan kamar kana yawo ka gan wani ana ginawa, an zana stop work, the following day kana mai ya faru kuma you ask yourself, what is happening?
He paid.
What is happening? Kuma ka gan kuma wannan nan kuma ya san kamar inda zai je gina.
Mostly stop work nan dai is ana rubuta kan gidajen da ba su karɓi permit ba tukunan suka soma gini.
To in an rubuta kamar yau, gobe no.
I don't know.
Ya je ya biya.
I don't know yanda ya je biya shi su ba wani penalty ba.
Amma bari ka sani, wani kuma na nan mai gidan don kanshi na rubutawa don kai a zuwa disturb shi, shi da kanshi na rubutawa.
Sometimes ba wani biya ma ba.
So abubuwa da yawan nan mu da kan muke makamu thinking kamar we want to benefit ko wani ya samu wani abu kaza ne. So da yawa abubuwan da ke faruwa nan, in ka duba the outcome of the investigation na, it's we the technocrats wanda aka, you see, Man Fari, it is serious. Sometimes private institutions are doing well than the government institutions. When I gama is government ni, let me take whatever I want to take. At the end of the day now, wani abu ya zo, it affect the nation. So this is a good call. We waiting because yana Malam Fari ke da kanka faɗin nan, wani abu na nan kuma the family also, kaza ni I even don't want to even hear about that mutuwan nan kuma, because what really happened, it really shocked me. Kamar ana recount whatever happened, kamar mun talaka ya zo office yan brothers ya gira shi za ni abin ga Obuasi zo.
Obuasi.
No, that's it. So wani abu na musan da san mu zan wani mutuwa, musan kaddara ko ina, I think that So we are waiting and to come.
All right. Okay. Bari duba some messages. My people always wait for me to tell them to send me the messages before they send it. Let me look at some messages here. Wannan wai sunan shi Alhaji Ibrahim. Wai, "I'm wondering why the government is hiding the reports from the public. Wai good move. As an MP, getting to the bottom of such sensitive issue is welcoming news." Destiny, wai he simply wants to know if the opposition was involved or not. I support this call.
We nearly lost our cherished president. Talk is cheap way. This is not something that government should keep it secret. It is about Ghana. We all want to learn from it. All right. Mu shiga cikin to cut or not to cut. GES disciplinary measures. GES magana da shi Haruna Iddrisu ya yi da kura da ya taso dangane da magana da ya yi batun a yanke gashin ɗalibai, kada a yanke gashin ɗalibai. Na'am.
So I should go, eh?
Yeah.
Wala abin da ke cikin ne, in ka duba wannan taron da suka yi, engagement nan, it bring everybody. Wannan National Council of is it Curriculum or something something, ya kawo everybody on board, kuma ya kunsa batun sanin basic school from down to secondary level. Kuma Malam Fari, in ka duba abin da ya faɗi nan, ka san tarbiyya ko when you want to get somebody to become a good citizen from beginning ne, ya nuna cewa kamar iyaye a zo with the teachers, Ghana Education Service, a duba yadda tafiyan yaranmu yake. Malam Fari, ka duba maganganu da Haruna ya yi nan, it tells clearly kamar ba whatever he's trying to bring on board na, in dai muka yi wannan, yes, mun samu yaranmu yadda ya kamata. Because in any place, Malam Fari, in dai wani school na nan, it have to kaga wani na, sorry for
Ko ba shi ruwa.
Kaga wani na nan shirin mai shi na gwada kaman ba wanga ba student ba ne, da irin haircut da ya kamata suke tafiya da shi nan. In dai an zo together, basic school na ya ba karo ku decent, ya gwada kaman ba izam aka duba batun haircut nan, ya kawo uniformity. Mutum ya yi more uniformity kaman ba wanga student ne. It appears that by wannan kuma ya kawo discipline.
Haircut dai gwada akwai, apart from the two uniform da suke sawa, haircut dai gwada kaman akwai, there is uniformity.
Malam Fari, when you look at some people that work at the corporate institutions, government ko your appearance alone.
Why must a student cut their hair to be able to instill discipline in school?
Man, for do you think kaman ba if somebody kaman yaran
Don't you think it's a colonial thing that we have to throw away?
No, it's
Abu ne da aka yi ya wuce da ya kamaci. It's only country da bai san countries da ke duniya yau da ba su san left and right su ba su suke condone waɗannan abubuwa. Because I mean, the best examples in the world, ba mu gana yanka gashin ɗalibai, wannan bai bar ba discipline cikin school.
Ya gwada kaman when you get to tertiary, cikin wannan abin ga engagement nan, when you get tertiary, you can do whatever you want to do. But they want to get to basic now, you look more disciplined, more uniformity.
As a Muslim, an mu musulunci yanke gashin mace abu ne, abu ɗaya ne da we frown on. So lokacin da yaro yake take ƙarama, kake ba ta tarbiyya, wai tana zuwa school, wai don wani shi based on his own judgment yana ga kamar mutum ya bar gashin shi bai still discipline, so me shi ya yanke gashin shi, shi ya kai lokacin da zai shiga university tukuna bar shi tara gashi.
Da wanda ya kai mature mature level.
How is that? Ai lokacin da yake yaro, ai ba shi kai ke duban kanshi ba, yana da mma da ke duban shi.
You see, wanga
I think where the danger lies is even at the university level, because at that level now yayi kula kan yaran ma ya rage.
Oh, because before, say in ka same shi basic, ka samu foundation nan correct, when you get to university,
And it is like this thing na ana yi ne kan mu bakakin fata. We are in our own country, we say farare na yin racism against us, but we are the biggest racists against ourselves.
Enemies.
No, not this one. Show me the other picture of Yariya Baturiya. Please, it is taking ages. Show me the picture. Yariya Baturiya da ita da The picture of Baturiya.
Wanga my guy kenan.
Please, I want the picture. All right, there is this picture that I wanted to show, but they are sitting there messing up, so we cannot show the picture.
Okay, so Malam Fari, Minister of Education, ko this is engagement.
for now.
This is a call. Kira yayi. Is that okay? It's not conclusive. Kira yayi. Though muryan minister na zuwa nisa. Kira yayi with the Ghana Education Service and parents. The one who do this thing, ya kawo discipline, the uniformity. This is kira yayi yo, in actual fact.
All right, duba picture ga.
Okay.
Wan baturiya ne. Ita da bakake yariyan da ke sai bayan ta nan. Ita yar Ghana ne. Ita an ban ta yanka gashin. Ina sama inda ita ta tara gashin ta haka da ta su da an ci ba yadda. Amma muna garin ga yanzu haka da muke magana ga. Kaji secondary school su na wani kaga yaran Turawan nan suna wurin, especially Achimota ga kaji ka gane su suna wurin da gashin su, su an allow su zo school da gashin su. Amma mu yaran mu bakin fatan nan, me shi ba yadda ya je da gashin su.
Malam Fari, ka san clearly.
So it is not about discipline. If duk da dai one ta te school da gashin ta na kanta, don me yasa yaran bakin fata, yan kasa ne, mu ba mu je da don mu bakin mutum shi ya tara gashin shi, shi indiscipline ya tashi.
'Yan ƙasa.
No, kaga kawo ma, I think kawo ma in ka duba.
No, we are scrutinizing the reasons. Because the reasons, they don't make any sense to anybody.
And some people, a lot of parents agree with that.
Who?
A lot of parents agree.
Parents don't agree with anything.
Ah, Man Fari, are you Are you saying kamar ba da aka zo last time aka ce kamar kara buga yaro school na.
Parents don't agree with anything.
Later some parents say kamar wannan ya bari ma yaran ma ba su bu abu ba discipline ba komi. There's a law kamar ba you don't touch anybody, komi ko ke yin ka bare shi. During our time ba wannan, there's so much discipline.
The first leg is the yanka gashi.
Yes, that's first leg.
Mun zo wurin shiri kuma. Mu musulmai muna da namu da
So so in actual fact ne ka yanzu aka ga mu da kanmu.
You've not yet answered my question. I'm saying that
What akwai there is
a reason why aka bar ita baturiyan ta keep gashinta.
the reason for You know
Wannan bai kawo indiscipline cikin su.
That is foreign students.
Oh.
That's foreign students.
So ana treating su different.
No, there's a law in Ghana Education Service.
Now,
foreign students in now, because some of them even pay more than what Ghanaians are paying.
What's the guarantee that this is a foreign student? We have falarin fata haka da mutanen Ghana ne. Like the ambassador Korea da ina da imani yaran shi suna zuwa school Ghana gaba su yanka gashin su.
Yaran su Very well, very well.
Kuma dan Ghana ne.
Kuma dan Ghana ne.
You see, Man Fari, in ka duba in totality, waga call ni kira yi with the parents.
Bai kira ba. Haruna Iddrisu bai kira ba.
Kira in enforcing.
Yayi wai ba su tolerate shi to him. A bar yaro ya bar gashin shi. Wai indiscipline ne according to Haruna Iddrisu. So ba su tolerate. It's in one of the news.
Yeah, it's even in the story you give us.
Is No, not this one.
Ba shi ba ne.
Yeah. It's in one of the newspapers. Gashi nan, we won't tolerate indiscipline. Education minister. When you read the story, the story is clear. It's very clear. Page 12 of the Ghanaian Times newspaper. Eh? Page 12 of the Ghanaian Times. It's like manyan garin mun gaba su son su sake. Abin da ake yi kolo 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 mentality nan. Su hankali su nan is kolo ya fi na kowa.
No.
When the Minister of Education, Mr. Haruna Iddrisu, has directed heads of second cycle institutions across Ghana to assert full control over students' behavior to promote indiscipline, warning that the ministry would not tolerate acts of indiscipline in school. Speaking at the 75th anniversary celebration of Mawuli Senior High School in Ho last Saturday, Mr. Haruna Iddrisu said school heads were fully empowered to oversee students' grooming and dress codes to ensure conformity with acceptable standards, creating a harmonious environment for teaching and learning. So this is the point he made. And according to him, now, grooming now, Yanke gashin nan na ciki. Question da muke tambaya nan, it's very simple o. Eh, a yanke gashi ba don me yasa Turawan nan dai su ake allowance suna keep gashin su?
That is another.
No, it is not another. We are having the same conversation.
Na sani, na sani, na sani. Before Minister of Education, the GES su kawo this policy, okay, they thought about the foreign students kuma, because kagan foreign fata duka, you assume she's a foreign student because yara ambassadors, diplomatic, kowa yara suna zo school, okay.
Su da an ba su su bar gashi.
No, man, for you see, sometimes ba ya fi mu duba abin da zai taimaka ma yaran mu, their future.
Me dai taimaka musu yanke gashi?
Oh, but can you leave your hair like that as a student?
Let me give you an example.
Yeah,
Let me give you an example. Let me give you an example. Most of the preparatory schools that we have, from primary to JHS, JHS 3, most of them private schools ne.
KG, That's true.
And in ka je ka duba BECE results, mostly these schools, private schools, suna ƙoƙari sun fi government schools.
Yes, because of discipline.
Government schools ana ban suna yanka gashin su. Government school, tun kana primary class 1 ka yanka gashin ka har ka kai JSS.
Then you look decent. You look fine.
Na zuwa, na zuwa.
You look fine.
Na, that's not what I'm saying.
Okay.
An ban ka yanka ga kai dai sama hankuri make point na. An ban ka yanka gashin ka tun primary 1 har JHS 3 tukunan ka kare, ka je ka zana BECE ka shiga SHS. Amma suka kare, yan preparatory na da baban suna yanka gashin su nan, suna fin su ƙoƙari. Shi sa ya gashin nan ke affect ƙoƙari mai shi school, ya gashin nan ke instill discipline. Ni da kai duka mun sani yaran da suke zuwa public schools, ya zo wurin discipline ba su kusa da yan preparatory school ba. Mun sani gaskiyan da ba mu gaya wannan kenan. So ya yanke gashi, rashin yanke gashi bai bar wani ya yi discipline ya fi wani kan. The evidence is there for us to all see. Kaman ba even down there at the primary level, from class 1 to JHS 3, we've seen examples of preparatory schools doing better, better girls attending preparatory schools who are keeping their hairs doing better than girls attending public schools who are made to cut down their hairs. So what are they really telling us?
Because in ka duba, it's called also appeal to the parents. Yana appeal da su cooperate with the Ghana Education Service.
No, I want you to tell me what it will do for us. The benefits.
Therefore, you see,
Because I don't see the benefits. I have cited examples to you. Even at that low, low level nan da mai shi bai control kan shi, bai wannan level nan ma, wanda suke barin gashin su suke zuwa school, preparatory school, suna ƙoƙari sun fi ya a bayan school da ake ban suna yanke gashin su.
Wannan mun duba. Maybe the attitude of learning and kula da teachers na.
Then that should be the case at the SHS. A kula da su, a mai da hankali kan koyon abinsu. Grooming nan yana cikin yaro ne bar gashin shi nan. Kusa doka, in ka bar gashin ka kowane mako gyara, mai shi bai gyara, yanka. Amma kaka sa doka ka ce dole mai shi zai zo ya yanke gashin shi. That's the point we are making.
Yes, Malam Fari.
Ai ka je preparatory schools da muke maganan ga, akwai ɗaliban da su suke yanke gashin su, akwai wanda kuma ake barin su su bar gashin su don su suke son su bari. Amma akwai doka, inda ka bar gashin ka, gyara. In baka gyara ba, doka ya ban ka yanke. Ko ka karya nake yi?
That's okay.
Abin da ba mu so ne ba, kasa muke a secular country da akwai addinai da ba su ba da dama yara a yanka gashinsu ko da mace a yanke gashinta ba. Sha ja ko kawo wani doka da bai da kai bai da gindi, sha kawo wai wannan doka ya zo ya lauye mutane abin da bai yi daidai da ka'idodin addinin su ba su yi. Kar in ba yi wannan abu ma bai bata komi. Wai don shi yana tashi, ya Haruna Idrisu yana tashi, an yayyanke gashin sisters shi, shi yasa dole yau kuma a yanke gashin sister wani. That's the mentality of politicians. Whatever it is that they went through, they also want us to go through, even though lokacin na bejin bire ne ya wuce. Sata bai ya bejin bire me hu nyansa bi a ɛwɔ mu ɛwɔ kurom a sɛ obi kɔ school a yɛnhyɛ no pem kyenkyen a sɛ wɔntwa ne tirim yi Mehu nyansa bi a ɛwɔ mu.
Malam Fari.
Secondly, ina zuwa, give me the Achimota Boys picture. He's written something.
Magai.
Yeah, he's written something very interesting on his Facebook page. We are going to read it. As I'm speaking, he's in America, Philadelphia. Please put the picture. I want the picture. I want the full picture.
Da Mafia town in America.
He's in America, Philadelphia. Hoton shi muke kallon nan. Aha. Gashi nan yana shaka, yana Amurka. Yaron ga dai je Achimota, aka ce ya yanke gashin shi wo, ba magana da wanga abu bai ta da shi garin gaba. Aka zo aka samu masu support da wanda suka ce a'a, ba mu support, gashin nan bai hana shi zuwa school. Aka yi, aka yi, aka yi, aka yi, har magana ya je court. Aka ce su bar yaro ya je school don ba wani dokan kasa da ya hana shi tara gashin shi ya je school. Ya je school, he was the overall best student in the school. Yau gashi har ya samu scholarship, ya je yana America, Philadelphia.
Kasa biyu ma she suke fight kan shi.
Masha Allah.
American and UK.
Gashi yana America, gashi yana zamne, ya kare school, ya samu distinction.
Ya choose America.
School nan ba wanda yake da ilimi, yaran mun da ba su tara gashin ba, mata da mazan, ba wanda ya yi ƙoƙari ya kai shi school. Mu duba Facebook wangan shi, post shi, maganan da ya zana. Ya gashi yana wuri yana muku dariya, wai this isn't aggression, wai saboda kaku misunderstand shi, wai ba fada dai zo yayi ba, wai it's just a conversation, wai fira ne. I'm not a writer or a debater, only a student who believes in Ghana's progress. I understand the fears about keeping our hair, competition, maintenance, all valid points my friend Frederick Ako so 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 raised. But those weren't the arguments we heard. Instead, it was we are molding character, not a beauty contest. And that's what the minister is saying. Where ana mold character, it is not a beauty contest. And even keep hair, no shoes, no Ghana. It is not a beauty contest. But who says wani ya tara gashin shi beauty contest ne? Yɛsi ɔbaa nkasa koraa n'anim onyam gyina ne tiri mu. Mu na mace, wata na mace ma nta tara gashi nan, shi ke ba ta confidence, shi ke ban ba ta confidence ta yadda da kanta kamar ta koyi abu mata ya ta gano. There are a lot of girls da suka zama zukaye school simply because an yanke gashin su, an zube duk, domin the moment ka taba gashin ta, ka taba confidence ta. Why are we doing these things to ourselves? In this day and era, we are in 2025 and we are still discussing this. Turawan nan su ma sun taba bin cikin facing gawo, suka zo suka gano kamar abu ne da ke kawo koma baya, suka bari. Don me yasa mu muke yi? Turawan nan suna suka introduce wanga abu, su sun bari, mu muna yi. Inda yi magana ce a ce wai ana mold character, wani character da yaron ga da ke zamnin ga, wa aka mold character shi yafi na yaron ga a mota?
Ya samu Ilimin shi.
Mun kyerɛ me akɔ mun gya wei kyerɛ wa aka mold character shi yafi yaron ga Achimota, because at the end of the day he emerged as the best student in the school. Suka je National Science and Maths Quiz ma, shi ya represent school.
Ya kuma ci first ma.
What are we talking about? What are we talking about? These are the examples. We won't take any explanation from any politician this time around because the examples are there. We can also read in between the lines. Even when there are no examples, we can read in between the lines. But lega example, ga shaida ji, shi namiji ma ne kuma rasta. Ai ba abun da in baka duba da kyau ba dai wari ya kai rasta, amma ya je da shi school ya kare kuma ya zama best student.
Kuma bai sa wani ya koyi rasta ba.
Wannan shekara ɗaliban SHS Ghana ga kana kin ka kidaye uku yana ciki da suka yi ƙoƙari suka fi kowa. Shi wani karya kuma ake muna yanzu? Ni dai ni wuri na Haruna Idrisu musulmi ne, ya ba mu ga musuluncin shi nan wurin, a bar bin ra'ayin arna arnan nan da wanda suka ci suka ƙoshi, su sun ci sun ƙoshi, abin da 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 shi no ake yi. Na ce ko rigan sukuru da yara ke sawa, eh, rigan sukuru da yara ke sawa, ya kamaci maestro mu musulmai a ba mu dama mu sa mu dunka rigan sukuru da ya yi daidai da ka'ida addinin mu.
Saboda sai ake sa hijabin nan.
Ba su ba suna ban suna zuwa school. Muna nan gada sun kai bakin school suna fitewa su ajiye ne.
Sa bagi.
Ka shiga cikin an seize, an punishing ka. These are the conversation we should be having as Muslims, especially on a Muslim platform, that As Muslims in this country, lokaci ya kai mu tashi mu yaki. In arnan su sun ce sun bi, su bi, mu ba mu bi. The reason is that uniform kala ne, ko uniform duka kala ne. In fari fari ne, ni na sa farin, amma bari ni mace ne in dinka riga nan nan ya kai nan kamar yadda addini na ce ni. In rigan ma nurse ne, in ni nurse ne, in dinka riga nan nan ya kai nan kamar yadda addinin Musulunci ya ce yayi. In kowa ya gane ni ya san kamar wanga yariyan Accra Girls ne, amma musulma ne. Riga nan nan ya skirt nan in dinka ya kai har kasa, wannan ya hana ni koyon abu? Don Allah, don Annabi, mu gaya ma juna gaskiya. In na dunka skirt nan nan ya kai kasa ya rufe aura na, shi dai hana ni koyon abu? Mu gaya ma juna gaskiya. A bar bin wasu abubuwa da aka yi zamanin da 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 ya wuce, yana cin mana tuwo a kwarya, still muna yi kamar ba koyi ilimi ba, kamar still mu jahilai ne. Ni, that's my take on this particular matter.
Okay, Zan end.
Na'am. Bari ya end ya suka shi.
Yes. Malfarin ka duba, the minister explained that the directive aimed to promote uniformity, discipline, and equity among students at the secondary level.
Then he's supporting what I am saying, but he's doing a different thing. When we say equity, what does it mean?
Equity, it doesn't discriminate.
Yes. So the inda ba discriminate ne, bari in yi abin da nake so in yi, kai kuma ka yi abin da kake so ka yi.
Doka ba.
Da bai saba ma doka ba. Amma ka ce ka kuke ni musulmi ne, addini na wai kan yanka gashi na, she ka tilasa mi wai in yanka gashi na, wai in yanka gashi na saboda ni da dan Krista mu yi daidai.
Ka tilasta ni
Wannan we don't call it equity.
She Baturiya na zamne da
She baturiya na zamne ita ma da gashinta. How do you call this equity?
You see, I'm not.
This is not equity.
Yanzu akan gaba.
So he's saying one thing and he's practicing another thing.
Because Ya appeal to the parents, a yi aiki da Ghana Education Service.
this is even worse.
Uniformity na Malafari, you cannot have a uniformity wani wuri karkace, wani kuma ya correct.
Ba karkata.
When you have a uniformity from your head to toe, ka fita, because ya kuma
Bani baka example.
Okay.
Jersey da footballers ke sawa. This is a perfect example. Take Real Madrid, for instance.
That's your team.
No, it's not my No, I'm using Real Madrid because it's very common there.
Why do you say?
Real Madrid, Chelsea. Kaga wani player hannun rigan shi guntu, wani hannun rigan shi dogo. FIFA ya allow. Domin wani na nan shi bai iya sanyi. Shi yasa an ce sa, oh ya, oh, ina son sa dogo don ban iya wanga weather. Shi yasa na sa dogo. Ha, mun samu wani lokaci ma Cameroon rigan sun bai da hannu. 2000 kan two, is it can, either kan 2000 or kan 2002 ciki guda. Cameroon hannun rigan su guntu ne haka, bai da hannu haka suke sawa. FIFA bai ce don kowa na ya sa yana da hannun riga shi sa kasu sa nasu ba, sun sa. Magana da mu muke gwara gwara riƙa uniform nan kala ne, kalan nan shi ke differentiate, yake gwada kamar wan dan school wanga ke ga, wanga dan school ga ke ga. Kaje wan suna sa blue, shi yasa blue nan inda mata na wurin, matan nan a allowance su kuma su yi shirin su, ka ce su sa hannun riga guntu, kar ita addinin ta yace from nan ganta zuwa nan aurenta ne, shi a ce dole ta sa kan sawa ta sa dogon riga mai dogon hannun nan bai hana ta koyon abu. Shi a ce dole dole ta sa wai don ta yi kama da arniya. Duka duka kenan.
No, don't take kama da student.
Ah, what? Yaranmu da suke zuwa makaranta suke sa dogon riga yana rufe hannunsu na, don't they look like students? When you see them, are they not students?
Eh, ka gane kamar za su
Those who are attending Islamic school da suke rufe jikinsu, when you see them, don't you know that they are students?
And you see,
You see the inconsistency.
Before I saw you, because finally, let's see if this thing will, yeah, yield results for us.
Wani abu. No, what we want the minister to do is he should behave like a Muslim.
He's behaving like a Muslim.
He's talking like arni.
No, he's talking like Arne. I'm just telling you the truth.
Malam Fari, Malam Fari.
I'm saying that he's talking like Arne. Because what he's saying, ni ban gan wani wanga da ke ciki ba.
Because irin baba na ba irin irin naka nan ba baba na A dai an yanka ne kawai yayi.
I don't want to use wani words. Na ce ba. Haruna Iddrisu, mu duka muna son Allah ya ɗaukaka shi, ya ɗaukaka shi, ya ɗaukaka shi, gobe mu ce ya zama shugaban ƙasa. But mun ba shi ma wannan, mun mara mai baya, mu support shi kan wannan. Shi dai mun ga Haruna Iddrisu ya fito, fito na fito, ya yi abin da mu muke so. Especially in ya zo wuri ni ba yanka gashi nan ba, ni ba ruwana. Domin me shi ta rufa, in yariya mace ne, in ta rufa hijabin ta ma baka ganin gashin ta, ba ruwana. Amma ya a allow yaran mu, yaran matan musulmai su rufe hijabi, su shirya rufe auren su, su je school, especially school gwamnati. Ni ban ce ka je da school diyanka school church ba. Ka je da shi na church, suka ce ka ya sa wannan wawu je jirije ko wannan ma dokan kasa bai ba da dama ba, domin kowa na da daman yin addinin shi ko ina ya samu kanshi cikin Ghana, irrespective of whether the community is a Muslim community or a Christian community. That is why ka zo zangon ga, ka zo ka iske an gina masallaci, an gina church, amma the most dominant religion there is Muslim, Islam. Ba wanda zai ce don nan ya zama unguwan musulmai shi sa ka zo a yi church wurin. The only group of people da mu muka bari muka yi sakaci, ana cin mana, ana cin hakkin mu kasan ga, shine musulmai. Abin da ya kamaci mu tashi mu yi yaki kai, ba mu yi. She mu zamna, she dai wurin siyasa wurin kake gane mu. Kuma siyasan nan kuma shine mabudin, shine mabudin mun kuma samu, kuma ba mu amfani da shi. Haruna Iddrisu ya je saya yana gwada muna wai discipline, wai molding, wai menene menene. Wani discipline da molding ya kai yariya ta sa riga ya rufe aurenta? Ku bar mu da arnanci. Kan Allah shigo ciki.
Malam Fari, kaga wannan magana dai ni nawa point ma duka ka yi shi. Haruna Iddrisu na neman ya komo baya. Do maganan ga da ya zo, ka san abin ga me yake da suna PTA Association, wai PTA National Association sun support the call of Haruna. I'm part of the PTA. Ban san ran da muka kira meeting.
Leaders, leadership.
Okay.
Kariya zalla.
Ina zuwa leadership na. Before ku ɗauki mu duka ku use mu as a platform, ya kamata ku biɗi mu ma namu ra'ayi. Ba wo kaman don ministan nan ya je ya halba da ku supportin shi ba. Minister kuma education minister, amma ya ban mamaki da bai look smart ba, because in ka duba ka'idodin nan da yawa is for mission schools. Mission schools nan kuma yawanci Christianity
Christians ne su suka sa dokan.
Ka gane Ko suke da dokokinsu. In ka je abin ga SDA school, ba ku sa abin kunni, ko ba haka ba? Ko da kai ne jikan sha rubutu, in dai ka je wannan school ba ka sa abin kunni, ko ba haka ba? In ka je Roma school yan Roma, wai ka yi aski. Wayannan mission schools nan su suka ajiye wayannan ka'idodin nan, ya bar government schools kuma suka adopt, because they schooling from there.
Eh, kaka sa dogon riga.
Before mai shi ya zo ya yi headmaster na wajen nan, wannan school nan wani ya te Dokokin da ke aje wajen kenan ya ɗauko ya kawo government school.
Haka ne.
Jiya jiya muna zamne muke fira, wanga magana ya zo, she na tambaya ba gashin nan na kan mutum da a aske shi, wani difference ke ciki wajen koyon abu?
Ba komi ciki kai.
Wallahi Malam Fari, mutanen da muke zamne suke champion call Haruna Iddrisu, daidan na da na tambaye su wanga kwashe mutane kamar takwas, ba wanne ya bani ansa. Kamar yana brother na yabi nan, yabi nan, yabi nan ga ka gane ko, it's just mu ɗauke shi, oh, since minister ya faɗi, mu support shi just like that.
Ba ya ba.
No, ganan na yau mun fi ƙarfin wayannan abubuwan nan. Yau da ake fama abin ga computer, menene menene, digitalization na, because of what? Saboda Turawa sun ci gaba kai. Ya kamata gana mu kuma mu kokarta, mu kuma mu bi matafiyansu nan wani. To me yasa ta sha'anin koyon abu ba mu ya mu ɗauki wannan methodin nan? Ni sai ya bai ban mamaki ba, kamar yaron nan shan ce kamar ma yin askin nan yawanci
Yana kawo, yana kulle hankalin mutum.
Na ce maka no, na ce maka, ce maka, Akwai yaran mata da yawa su suka rufe aurensu, shi ke bar confidence su ya tashi.
Because oh, ni na ce ba kan batun my guy.
Ni na san wata da take yin nikabin ga, har dai nikabin nan na kan idonta, to insha Allah lokacin ita da ta confident, ta ga confidence ta, amma da ka fite shi cut ba shi.
Duba kamar shi yaron ga da kuka dora picture shi, my guy, da ya je school.
My guy.
My guy.
Yeah, my guy.
Da ya je school, duba irin zattutukan da ya tashi kan shi. Cece ku ce da kake magana, ka ce garin ga, ba garin ga kawai ba, kasan ga Gana duka ne ɗungum wannan issue. Ko ina ba radio station, TV station da ke Gana da ba yi maganan wannan ɗalibin nan ba. Da rastan shi wannan 3 years ko 4 years da ya je school nan, wannan rasta nan, yara nawa suka yi rasta cikin school nan? Ai wo leadership by example ko? Kila she a ce kamar wai saboda ya zo da rastan nan, ya bar yaran school nan wasu su koyi su yi rasta.
Wasu su koyi.
Apart from shin nan, mutane nawa suka yi wannan rastan nan cikin school nan?
Duka kariya ma ne.
Ka gane ko? Da ba da ne can aka ɗauke shi kama wai yin rasta, aka ganka da rasta, wo kai criminal ne. Wani babban criminal aka kama shi ganan ga, ka gan shi da afro ko rasta? Malam Fari, wani babban criminal aka sa aka kama shi. Akwai wani abin ga ataye da aka kama ganan ga, ataye rasta ne, afro ne, santo yake yankawa.
A'a. A'a.
Akwai wani guda da aka taba kamo shi daga tudu, wai abin ga, ya sunan shi, oh, ma menene, har ya gudu ya shiga Togo, aka je aka kamo shi. Na mance sunan mutumin na. Duba kan shi da cut yake yankawa. Dan shi barin gashi ba shi ne halin mutum ba. Barin gashi, Malam Fari, na yi rasta da nake Turai, ina da rasta, ka gane ko? Da na zo da rasta gida, gida aka sa min baki, aka sa min baki, aka sa min baki, Har na yanke.
Har ka yanke.
Amma da nake can ina pictures yana zuwa gida, ba wanda ya taba ce min ka ba, eh, Alhaji, sai wa rasta nan cire.
Lokacin da kana kawo no kofi o.
Ka gane ko? Da na riga na kai gana no shi aka sa min baki, cire rasta wo, cire rasta wo, baki yayi yawa, har mahaifiyana naga kamar idon ta yayi ja. Na ce ba komi, na je na cire. Amma ni Alhaji sai wanda na yi rastan nan, yadda nake haka nawa nake. Mun je beach daga abin ga Turai, she wani samarin Gana yana riƙe da ɗan shi, yaron, let's take it about be kaman 10 years. Kaga rastan da ke kan yaron na, na duba shi wo, da na duba she ban san Ghanaians ba ne. Da na duba shi wo, she ce ke ɛte sɛn? She na ce minu ya wo yɛ wo ayi. Na ce eh, Kwaku no o ayi, Kwaku no. Na ce wei wode no kɔ Ghana 3 days wobɛtwa ne ti wɔ santi na wɔnkɔ Ghana no, gye sɛ ɔda ne panyin wie ansa na wakɔ Ghana. Ɛno deɛ wɔbɛtwa ɛto wɔ ne Ghanafoɔ. Ka gane ko? Barin gashi ba shi ke gyara yaro ba, ba shi ke bata yaro ba. In mutum ya bata, ya bata. In mutum ya gyaru, duka shari'a ne na hannun Ubangiji.
All right.
Malam Fari.
Kana son ka shigo ciki?
Yeah, very, very brief. Kagan clearly kaman ba batun maybe I'm an NDC person ko Haruna Iddrisu, Minister of Education. Kagan sometimes wani issue ya zo, ko na da divergent views. Ko na da yanda yake duban ta fuska wanda yake duba. Ni I believe strongly kaman anything that have to do with education da zai taimaka, whether Musulmi or Christian, kamar yadda gwada kamar we are secular state na, Haruna Iddrisu is going to do it as it is. Yanzu akan ga it generated a lot of speech. Ko na kawo view shi. I think strongly kamar ba as a Minister of Education and the Ghana Education Service na the parents na, maybe they will still look at it. But me on my side na kamar people, uniformity is good to see appearance, kamar wanga za school, the haircut in a very neat.
So, wurin Na wurin na nike so mu gan ba.
Yes.
Uniformity nan, in haircut nan bai affect uniformity at the very primary level ba. How does it affect it at the second cycle level? I mean, at the senior high school level?
You know, from primary from primary
Yeah, it's, I mean, let us be. Muka zama
From primary to JSS.
Yes.
Is that okay?
It didn't affect it.
Where Where you discover yourself, where you come as Malam Fari, is second circle.
It doesn't affect it.
That is senior high school. Okay.
Is that not the reason why you should be allowed at that stage to keep your hair?
No, when you get to university, No, when you get to university,
That you are discovering yourself. You said it.
Yes, that's why you discover yourself.
So why ya da tilasta mu mutum ya fito?
At that time, ya mata a kula da kai.
Ni dai na One of the dokokin GES da bai make sense to me shine dalibi na farko, dalibi ya yanke gashin shi, wai shi ne kawo discipline.
They should prepare you.
Na biyu, a hana mutum rufe, a hana ɗa mace rufe aurenta, wai ta sa uniform ta sassake jikinta. Ni wannan dai, wannan yana cin mai raina na ga yariyar musulma. Ha.
Malam Fari, ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa, barin ku kara wani magana ba.
Zongo na zongo Na wate no kora.
Abin nan.
Onyi ne ho saa.
Me yake da suna abin ga Muntaka?
Ni nake
Oh, ina magana shi kace za ka
Fiya
No, you
ina zuwa, ina ba she ban kare ba.
Bare bare.
She ban kare ba.
Batun abubuwan da Nake zo beach da
Oh, ban kare ba. Ban kare ba, ka shigo, kwata da hankalinka.
Yi magana, ka dai magana.
Dan na ce Muntaka ya bari cikin shi ya ƙone shi.
No, yi magana kaka ji.
Muntaka, in za ku tuna, front of parliament ya tashi ya raise concern about hijabin yara.
Sosai.
Honorable Muntaka.
Ko President Mahama ya faɗi ya faɗi Yes.
Ina zuwa, ina zuwa, ban ji na mama ba. Na Muntaka nake faɗi.
President Mama ya
Da na ce Muntaka cikin ka ya ƙone ka, kana duban dan zo yi batun IB ne, batun uniform da ake faɗi ba. Accra Girls suna sa blue, ko ba haka ba? Sun ɗinke blue. Yariyar musulma na ciki ta bar gashi blue na daga hijabinta har zuwa ɗinkinta ya kai ƙasa zuwa nan ga. In suna cikin yaran musulman da ke school nan sun kai 100 cikin school nan, in suka yi wannan shiri suka fito, is it a uniform ko ba uniform nan ba? Uniform da ake call nan ba ne.
Uniform ne.
To dole ne she mai shi ya yi aski, amma kaga ba ni wanga magana ba Malam Fari.
Ni ma in ya zo ma kana buɗe bakin ka ba. Ni ya zo wurin mu musulman ma, ni ba ruwana da ta bar gashi ko ba ta bar gashi ba. Wannan ai in kika sa mayafin ma ba ganin gashi.
Yeah, GSA.
Amma wannan ba ruwana.
Yeah.
Ni nawa ne, mu musulman, kamar yadda ka faɗa, in uniform blue ne, a allow mu kada su sa nsatiyan nan. A allow mu dunka namu ya rufe annunmu, mu dunka skirt, in skirt ne mu dunka ya kai kasa kamar yadda mu addinin mu ya gaya. Ni nawa kenan o. Abinda nake bi na Haruna Iddrisu zuwa shiga as education minister ya muna kenan.
Kaga wanga magana ba Wallahi wallahi, Malam Fari, lokacin da muke kamfe yana maganan da ta ce wo in faɗi ma Bawumia.
Shi kawai. Ah, to.
Wallahi wayan gwada mai ba, tunda shi musulmi ne, in ya ce maganiyas in yayi president ya bar yaran musulmai su bar aski cikin su. Na rantsi da Allah.
Ka gani.
Yana karama ta faɗi min wannan magana.
Da yake
Ina zuwa. Oh, ina zuwa. Oh, ba batun politics muke yi ba.
See,
Ku bar ɗaukan komi politics kuna sa.
Ba wani politics ya yi.
Ka gane ko?
Wani
Abinda ni nake call yanzu ne ba.
Yi magana kaka address wannan magana, ci gaba da magana.
Abinda nake call yanzu ne ba, ya kai lokacin da mu ma musulmai, mu musulmai yanzu dai cikin ikon Allah secondary school sun nan mu kuma muna bunƙasa kaɗan, mu matsa, mu matsa mu same shi more.
Alhaji Sewa.
Ah, masawa dai mun yi.
Eh, mu matsa mu same shi more, mu bar faɗan Tijaniya, Ahli Sunna, Shi'a, wannan duka a gama dunkule a ajiye shi gefe, ya zo kan batun sha'anin gudanar da ƙasa, ci gaban akidu. Don kaga Christians na da suka kwanta tun jiya suka iya suka build nasu, shi ya bari yau government. Don ka duba school sun government, secondary school government bai da yawa, nasu ke da yawa. Dan shi tunda nasu ke da yawa, dokokin su nan shi za a bi. Amma in a ce muna da similar irin wannan, kana dubin ka yanzu an zamna, ku ku kawo naku, ma ku kawo naku, government nan ya zamna sakiya ya we ya gani, okay, in dai haka nan ne ba ku bar ayi balance, ayi kaza, ayi kaza, ayi kaza.
Mu ba mu ce Mu ba mu ce school church su ma su yi haka ba. In suka yi ma yana da kyau, amma ba mu ce su yi ba. Amma sukun nan akwai na gwamnati ciki na gwamnati, a fara da wannan school da ya zama na gwamnati kamar Wasinga West African Senior High School, school gwamnati ne, ba na church ba ne. Duk da dai ya zama na gwamnati, ba na church ba ne. A tabbatar da haka, ko ba haka ba? Ehe, Accra Girls na gwamnati ne, ba na church ba ne.
In my constituency.
Suna nan daban-daban daban-daban daban, su kin bunga duka, eh, ba na church ba ne.
Tabbatar da haka a bamu, don mu ma mutanen kasa ne, mu kuma muna da dama mu yi rayuwar mu daidai da addinin mu.
Mu samu incin
Ba wai mu yaro ni abin da ke cin min rai duka kenan. A bar batun yanki gashin nan. Da mace ta sa riga wai da ta school, ta tashi ta doki riga kamar dai underwear, rigar nan suka sa kamar underwear ne, eh, kuma ta sa ta shiga da shi cikin arna, da ta shigo cikin unguwar musulunci sai ta rufe jikinta.
Wasu na sa sun kai school tukuna su cire.
Well,
Eh, shi ne ke na gaya.
Yes, because me shi ya bar gida ya sa a baya.
Shi na gaya.
Yana ba ta kunya, amma ya zama dole, ba yadda za ta yi.
Zai shiga Wannan ma it is good.
What is good?
What I'm saying kamar ba me shi bai sa wannan uniform nan ya zo ya shiga lori.
No, wannan ita that one she has control over it.
Yes, once you get to the gate.
The reason Yes, so inda mu muke magana ne, in ta kai bakin ƙofar nan ta yi ta shiga ciki da haka nan, that's maganan mu. Shi yasa ya da ta yi ta shiga ciki da haka nan.
Don kaga yana ba ta kunya ta fito da wayannan jikin na tanna.
Sai dai To zuwa ina zuwa ina zuwa ina zuwa, yankuri.
Amma da yake su ya zama mata dole.
Yana ba ta kunya in ta fito da jikinta haka. Mu ji maganan ga da kyau fa, muna tucan yaran matan nan. Yana ba ta kunya ta yi shiri haka nan ta fita gida ta je da shi school. Shi yasa ta rufe jikinta. In ta kai bakin kofan school, she ta fite wannan riga ta sa cikin baginta, ta fidda mayafin ta sa cikin baginta. She muna expect kamar wannan yariya in ta je school ta samu kwanciyar hankali ta koya.
Sam.
Mu gaya ma juna gaskiya. This is what we have to fight for as Muslims. Ba zaman kan TikTok ana fadan akida ba, ba zaman kan TikTok ana zagin juna ba. They are killing them right from there. Ana kashin su ne. Shi yasa kaje yaran matanmu da suke zuwa SSS sun kare SSS nan sun bon ba sun komi ba, because ta shiga an ji an confuse ta. That's the truth. Let me repeat it again. She ta step foot into out of the house a very confident young woman. Why? Because tana derive confidence in ta nan from covering her body. Listen to me very carefully. In ta cover jikinta, ta ga take ga kamar ita ta cika mutum. She ta kai bakin kofan school, saboda wani ka'idodin banza da bai da amfani, saboda wani ka'idodin banza na shan giya, mutum ya sha giya ya bugu, ya kaka wani law tun colonial era, yana nan har yau ana nan ana fitinan mutane da shi. Saboda shi me shi ya kai bakin kofan school, she ya fite kayan nan, she yanzu ita tana ga kanta kamar she's half naked. So yariya da take ga kanta kamar she's half naked, in ta shiga cikin school, me za ta yi ta koyu cikin kwanciyar hankali? Me ba mu gaya ma juna gaskiya.
Are we done?
That is the reason why go and check, you go and check right now. Students who graduate SHS from Islamic schools, ku compare su da wayanda ba su je Islamic schools ba. Kun ga wayanda suke zuwa Islamic schools nan, they are smarter, suna da ilimi, domin me shi ta shiga school ba wanda ya ce zo ki half naked ki je school. Confidence level nan intact, ta yi ta koyi abinta ta dawo gida. Amma da yawanci yaran matan dai ba girls school ba ne, sun je su kare boys nan, don ni ban taba ganin school da aka gama mata da maza, matan nan na ƙoƙari suka fi mazan ba. Ni wani na je mixed school na ti ko ya yaran matan da suke cikin mixed school suke, mazan sun fi su ƙoƙari.
Haka nan.
Balle hadda mace na musulmi ta fito ba confidence, za ta zo ta yi cuɗanya da sauran yaran maza half naked, don shirin su nan dai ni na kiran shi half naked. Shirin da na mace za ta yi, hannunta nan duka na kwance, kafanta tun gwiwa har Kasa na kwance, ya zama half naked.
Sharabanta duka.
And these are the things we have to fight for as Muslims, and these are the things Haruna Iddrisu, as a Muslim and of course as an ambassador to Islam heading the education ministry, these are the things you should even fight. Wama bi ka ɓaci mu ji ba kasa kasa da bibi jiya shi shayi a batun ka zo ka fito kana gaya muna kaman wai discipline ne, wani discipline ke cikin yariya na mace ta yi half naked. One one minute ya so mu tashi, akwai messages.
To, na farko dai muna gode ma majiyanmu da suka muna hankuri suka ji mu har ila wa yau. Da mu dasa aya, Ubangijin Allah ya saka da alheri.
Ina gaida mai gidana Alhaji Masaudu.
Ka
Cha mai buga buga. Ina gaida shi, time na ne ni aka ba time dan shi Alhaji Masaudu. Ina gaida kai ina kake duka, kuma ina roƙon delegates.
But go and read message. It's very important. People have sent a lot of messages. I have to read them. Now, come back one time.
No, shi na shakar one minute shi.
No, let me read the message. I beg you. Teacher Constitution from Yamwasi, where I'm asking what has changed since NDC assumed power almost a year in and still no tangible project. What happened to their campaign promises? NDC lack of vision and leadership is evident in their empty agendas. Their governance style is more of a repeat of failed policies than a breakthrough for Ghana. Greetings to Honorable Dr. Yao Seji Tumkoka, JFK, and Mr. Owusu Bempa in Shayesu NPP Chairman hopeful. Wannan wai, Salamu alaikum Malam Fari, what you are saying is true. Once the school is for the government, the Muslim dress code, the Muslim must dress according to their dress code. Now, wannan ya fito wurin Faisal. Wannan wai, assalamu alaikum Malam Fari, I trust you good. I'm Abdul Rashid from Adabraka. May Allah continue to bless you for always telling the truth. How I wish Muntala dey alive. Like he go advise Mr. Idrisu. 'Cause he, Murtala, knows much about the deen. Wannan ya fito wurin Abdul Rashid. Lamin Adnan wai, Haruna Idrisu is the best minister of education in Ghana. He is bold and straightforward, but he should do the right thing. Honorable Mohammed Destiny wai, he simply wants to know, I've read this one. All right, all right. I'm wondering why the government is hiding the report from the public. One is about the helicopter crash. Wannan wai, good move as an MP, getting to the bottom of such sensitive issue is a welcoming news. Well, assalamu alaikum. In my school, Muslims are allowed to wear hijab, but we still cut our hair. Now, during general exams, female teachers come around with scissors to cut bushy hair during exams. Oh. And it is the female teachers who have issues with growing hair. Kuna ji ko? In a particular interview about this topic, a female teacher was asked for her opinion and she was like, "If we allow them, it will be like they are equal to us." Look at this.
Look at this.
Look at this.
Wanga magana ne.
And it is true. Duk wanda ya je school duka ya san wan. It's true. But female teachers no. Na ne bo afu dendenden because Ghana ni ɔno ɔkɔɔ school ni ama no atwa ne tiri nwi agu. Nti ɔno nso pɛ sɛ ɔno nso wobɛtwa wo deɛ agu. Nipa bɔne sɛm nko ara na ɛha yɛ kurom ha Ghana. Adwemfi, ɔno yɛayɛ ne bi nti wo nso yɛbɛyɛ wo bi. Sɛ mpo adeɛ no yɛ ɛ ɛ I mean, bagyimbire abrabɔ a, ɛnna yɛnkɔ so ara na yɛnyimi saa na yɛnkɔ. Ghana ni. Wow, look at the reasons. I recently took my sister to secondary school. The uniform was very short, subhanallah. The skirt was just down to half her knee. Saa na ɛteɛ, haka yake. And when we said we wanted to adjust it, they told us we can't because it is the school's measurement. Secondly, it is not a Catholic school or any missionary school, yet they did not allow them. They don't allow them to even wear hijab. Assalamu alaikum Malam Fari. Allah ya kiyaye ka, kai kuma Allah ya kiyaye ka. You are doing the work of the minister. The minister should come out with something better, not this. We are disappointed in him. My name is Zakiya from Kasoa. Thank you very much. Ku da kuka turo mana naku saƙonni, mun gode ƙwarai da gaske. One one minute ya so mu tashi. She bakin ka na kan magana. Continue.
Ni maganan da nake da shi duka gaisuwa ne, ina gaida masu sauraron mu. Ubangijin Allah ya saka da alheri. Don in ka riga ka kira Camai buga-buga NDC, shi hankalin shi ya tashi. In ba ka ba kiran Camai da na yi menene na batun firgita?
Waye firgita?
Gashi master da na kira tamun ka ya kai, tamun ka ya kai. Me ya firgita kenan mana.
Ni ban ga
Kai da Camai buga-buga ba komi tsakaninku, abokinka ne.
Kana son batun shi, amma na kira sunan shi na wayan ka wani zaburan nan ka bar ma ni abin na ji tsoro ko menene. Kuma ko ya kai mai gida na kenan. Chama, inda kake duka ina gaida kai. Ubangijin Allah ya saka da alheri da hidima da ƙoƙari da kake ma NPP. Kuma delegates NPP sun gani, very soon cikin yardan Allah za su ɗauki su gode maka. Dan shi ina gaisuwa da Champion Moses Sabo, ina kake duka ina gaisuwa. Aikin da kake ma NPP, NPP sun gani. Dan shi zan lokaci ya kai za su zaɓe ka su gode maka. Masu saulara kuma ina godiya, especially ku masu stores, ku dinga kawo tallace-tallacen ku gidan ga. Kullum ina faɗi muku, Baina TV shine Ghana Al Jazeera. Ku zo da tallan ku nan ga, in ya so kasuwancin ku ya bunkasa. Salamu alaikum wa rahmatullahi.
Well, My one minute.
Tashi mutu. Kaga ya sake phone ku. Ya ce maka kaman wobe da kuɗi.
Malam Fari. Malam Malam Fari.
Ka gani? Kaga ya sake phone.
Allah, don Allah bari.
Kaga shi nan, kun gani, ya sake phone.
Allah, don Allah, don Allah.
Yeah, gwamnatin shi na power. Ba shi yana mini ba, gwamnatin shi na power. Kaga phone da yake yi su ko jama'a kun gani ko?
Like Seriously, no, bari yayi magana shi.
Bai da wani magana, ya tashi mu tafi.
No, bari yayi Bari yayi magana.
Bai da wani magana, gashi nan.
No, no, no.
Kaga phone da yake riƙe da shi yanzu.
Malam Fari, clearly, alwa yau muna gode ma capacity MP mu, Honorable Jaja Ayawaso North. We are very grateful and we are proud of him. Da matansa Hajiya Farida Jaja da foundation ta, irin ƙoƙarin take ma Ayawaso North. But clearly, daga today mu yi batun Honorable Haruna Iddrisu. He is so far so good, and the 9 months in Gade as a Minister of Education, he have done a lot. Ya kawo reforms day one under Minister of Education. A time will come, we'll talk about it. Yeah, he's one of the best ministers so far in 9 months in God. So in the issue ga yazo batun haircut abubuwan now, they will still look at it because this is a listening government.
No.
Ka san ko ra'ayi ne.
No.
Kuma anybody wey kawo ra'ayi, you want to see whether it will be better for the people or or ya kawo wani abu hakan ga.
Haka nan.
Anything mutum ya kawo, akwai gyara kuma ciki. You cannot say Haruna Iddrisu is 100%. Mutum ya zama 100% wucin kawai ya zama Allah kenan ko manzo Allah kenan. Kuma kar mutane su gan kamar Haruna Iddrisu bai san addini ba. Shi ma masani ne, ya san addini sosai, and he's there for Ghanaians, he's there for Muslims, he's there for Muslim community. Haruna Iddrisu, good host to you, and it is the mutane ke raise issue now. I think you look at it once again.
Na'am, okay.
Yes, I need to me I want to see uniformity. People should look as a student. Kuma mu same su once in the future become a good citizen for us as a nation. Thank you so much.
Uniformity bai bacewa in yara suka yi rufe aurensu. Mu da muka ce tunda dai ana iya a samu uniformity, makarantun yara suka yi shirin makaranta ya rufe aurensu da sauransu, kurai na addini na musulmai, haka no za a iya tabbatar da hakan a cikin sukuran gwamnati. Ka a tilasa muna yin tarbiyyan arna. Maganan mu duka kenan. Assalamu alaikum.